Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin matajin kai. Wasu na cewa kum ko? Amma dai matajin dai kai abinda za ka sa ka taje sumanka, ka gyaggyara, ka gyaggyara. Ga abinda shi Muhammadu bin Sirin ya faɗa a cikin littafinsa Tafsir al-Alam, shafi na 448, yake cewa duk wanda ya ga yana taje kansa a cikin mafarki, to lallai yana nuna cewa haƙiƙa akwai abin farin ciki da zai same shi, saboda shi yana tsarkake, watan yana tsarkake gashi, ya gyaggyara shi kuma ya sanya ado. Haƙiƙa wasu suka ce a'a, matajin kai adalci ne. Saboda duk wanda ya gan shi riƙe da matajin kai, to zai yi adalci a rayuwarsa. Mutane da yawa su ci gaba da bibiyan mu a Fassarar Mafarki TV ko lambobin mu. Wallahu a'lam.